Zuciyata amince.
Zuciyata ta riƙe ka da girma.
Lamarina ya haskaka a sanadin ki fa bani damuwa. Tsare da kushe an yi sassaka a saki nan shirme da nutsuwa. Alkawarin ƙaunar ki zarka a sa'ilin ƙarar zubar ruwa. Wutar ta ƙauna ta yi babbaka saboda so na gane rayuwa.
Na dace da kai, zuciya ta amince.
Na dace da ke, zuciyata ta riƙe ki da girma.
Yayi girmama a sanadin ka ina ta yaɗuwa. So ya sa na haye sama a sanadin ka fa ban kishin ruwa. Zuciya za ta yi dubun zuma a yanayi in ban da garkuwa. Tsari na zaman ma an gama a tattali ƙauna ka bar ruwa.
Na dace da ke, zuciya ta amince.
Na dace da kai.
Allah ya kiyaye ka, Allah wuce wuce labai wuce.
Maja. Maja.
Igwe. Kai sallau, mu za ka shi mutum.
Mama. Na. Ɗakin gawa.
Ah, ba komai.
Ɗakin gawa.
Maja.
Ka tashi mu je kai wanka.
Ba zan ba, yar gidan agwagwa. Wannan a haka.
Mahaukaci.
A kai ne mahaukaci.
Maja. Maja.
Hey, I'm finished. For a wheelbarrow pusher to pregnant my daughter. Wheelbarrow pusher.
First of all, I will ƙoƙarin demonstration, you must know za ka gane.
Kar ka mun magana.
Maja. Maja.
Mama. Indilisi. Na dawo gida. Na ji daɗi sosai.
Ashe ba ki ƙaunata?
A gaban hukuma kake.
Gaban gulando nake, munafuka.
Waka.
Kai ma haka, kai waƙa.
Kai, ai wanka.
Kin haifi mahaukaci.
Maja.
Barkwanci, kwanta-kwanta, ruɗani, ta'adin ɗabi'a, shiri ko ɓarna. Maja tsararren shiri. Akwai salo-salo daga karkara zuwa birni.
Maja. Maja.
To mu je.
Seasons come and go. Moments change with time, but reels always remain. Faded Production brings forth another blockbuster. Maja.
Ni da kai ina so yi maja.
Maja, me maja?
Dalla ba mu san shashanci. Suka ce ba ku waye ba.
Rangaji rangaji, eh, ku gaisa, ku gaisa, ku gaisa. Da ka sane ni, ba ki so ki gani, bari kar ki ture ni, daga nan ki ji ni.
Ai baba tun gaba, daddin mu ɗaya baba, kan fuska ta duba. Yawan rigima ba kyau, yin gaba san bai ba.
Kwai riba, kwai riba, kwai riba, kwai riba, kwai riba, Kwai riba, kwai riba.
Maja, maja. Eh, ku gaisa, ku gaisa, ku gaisa. Ku taka, ku taka, ku taka. Ku yi rangaji, rangaji, rangaji. Eh, ban san roko karkice da ni ba. Idan na baki kisa kice da ni ba. Eh, ban san roko karkice da ni ba. Idan na baki kisa kice da ni ba.
Babu bamban, babu bamban, ba ta tabbatan ban, babu bamban, babu bamban.
Mutum banza, mutum wofi. Wai wa arka ciki. Get out of my house.
An Uzi concept movie produced by Abba Miko Yakasai, co-produced by Nazir Danhajiya, story and screenplay by Awal Yakasai, and directed by Sadiq El Mafia, DGN.
Salau.
Maja.
Maja coming soon.
Lalle ku wannan bikin ƴar gata. Za mu sha shagali.
Wallahi duk ya san size ɗinta.
Kin ga shaida kenan, kin gama bashi kanki tun a titi.
Hussaini Ali Media Productions, tsararren shirin su wanda ya ɓallewar fita da me ake masa garken kulliya. Salo irin na bikin 'yar gata.
Idan kai ɗan halak ne, ka haifi cikin uwanka da ubanka, ka sake ni, ba na bukatan ka. Idanuna ba sa bukatan ganin ka.
Tabbas, ni ɗan halak ne, uwa da uba.
Bikin 'yar gata. Samfurinsa daban-daban, shin yaya samfur ɗin matsayin wannan 'yar gata? Bikin 'yar gata.
Labari, labari.
Ku biyo mu, ku biyo mu, ku biyo mu.
Salon bisa takun sassarfa.
Magana zarar bunu.
Gaman katar ikon Allah ne.
Safara a gidan bunu.
Labari,
Bikin 'yar gata. Mataimakin mai bada umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
So da ƙauna shi ne sanadi, rashin tayi an kabarin arha, juriya ke sa ai dace. Kyawun tafiya dawowa.
Ai wani ya tafi bai dawo ba.
Na kwana gida da zulumi.
Sannan gidan sama bai sauko ba.
Kabar ya haɗari na tambaya.
Kan gaba yayi gamo bai gano ba.
Hangen nesa shashin manya ne.
Yawa zai da ne bai gano ba. Labari, labari.
Bikin 'yar gata. Shiryawa Hayatuddin Yakubu. Ɗaukar nauyi Abubakar Bashir Mai Shadda. Umarni Hussaini Ali Muhammad.
Jahilci kaucewa ce, sannan kuma rashin wayewa ne.
To dan akuya, me bin ya yabi kanwa, in aka ƙyale ka wannan akuyancin naka babu inda ba zai kai ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na tabbatar ke jahila ce. In ban da jahilci, wa zai halatta abin da Allah ya haramta?
Bikin 'yar gata. Rikice-rikice masu waɗannan nuni, cewar kalmomin tsarinsa masu waɗannan furtawa.
Ba wannan jeren ba ne aka yi har ake ikirari da cewa wai bikin 'yar gata? To gashi mun ragargaza shi ya koma bikin 'yar matsiyata.
Bikin 'yar gata. Ku nemi shirin don kallonsa yana fitowa.
Ko ba daɗe ko ba jima, dole ne za mu rabu.
Bakin rijiya ba wajen wasan makaho. Kuma ina tabbatar maka da cewa duk wanda ya shigo gona ta sai na tsare shi.
Wallahi na yi da na sanin sanin ku a rayuwa. Na tsane ku, na tsane ku macuta, azzalumai, azzalumai.
Trust is a virtue, but most people take it for granted. The trusted ones most of the times turn around behind the trustee to backbite and backstab.
Na daɗe ina tunanin wannan ranar. Na daɗe ina mata tanadi. Amma ban taɓa tunanin cewa haka za ta zo ba da ƙarfi.
Ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Wanda kowannenmu muna kuka za mu rabu ba.
Wannan saƙar ba ta ƙulu ba ce ko ta zare. Saƙa ce ta baƙin ƙarfi, kuma mai warware ta sai wanda ya tufka.
Amart Entertainment, in conjunction with Friends Studios, presents an Aisha Tijani film, Mutum da Mutum, Mutum da Mutum.
Kai a tunaninka ƙarya tana taimakon ƙarya ne? To bari in gaya maka, duk sanda kuka haɗu da mutum kuka yi tarayya akan ƙarya, to a ƙarya za ku rabu.
Ko ta bi, ko kar ta bi, wanne ya rage gare ta?
Da mutum, mutum da mutum, mutum da
Eh, ku ji ku gani, kara ba ta hana 'yar songoro, tsare gida aiki na, hikimar manya, babu abin da ba zan yi ba a fagen soyayya.
Mutum da mutum, man inhumanity to man, dishonesty, rivalry, pains, tears, and man excessive lust for money.
Me yasa kike so ki riƙa ɓoye min sirrin zuciya?
Bayan amanar zuciyar da kika bashi, yanzu kuma kike so ki kara mishi da dukiya?
Mutumin da ka ɗauki amanar zuciyarka ka bashi, ai za ka iya ka bashi amanar dukiyarka.
Ba zai yi ki zama mata kar mujiya a cikin gida.
Mutum da mutum sai Allah.
Mutum da Mutum, produced by Lawan D. Funtua, story by Abdul Karim Paparaji, directed by Aisha Isa Alolo.
Soyayya gaman jini, kai ne warko da gaskiya, da alƙawari da juriya, mu riƙe junan mu bai ɗaya.
Eh, so sanya kama da ni da ke, yau har ya zamo gaman jini. Ra'ayinmu da ke guda ɗaya, a gidanku ana batun wani. Duk soyayyar da mun kai, burin su ki ƙaurace mini, wai ki bar ni ki ɗauki san wani, a ganin sun taki gaskiya.
Lalle ka cika mara amana, mara mutunci.
Wai kai, me kake nema a nan?
Idan kai baka sani ba, ita ta sani, kuma na zo ne in cece ta daga masifar da take tare da
Mutum da mutum, mutum da mutum.
Kai. Ina ƙoƙari ne fa in sami yaro, sai na ga kawai ga kenan.
Wallahi ina ciki ina aiki, sai jikina ya bani kazo. Zuciyata tana lura da kusancinka.
Na fahimci haka, kuma ina yaba a cikin soyayya mu kullum kina lafta mun bashi.
Kar ka damu, ba zan ce ka biya ba.
Ni kuma ina so in biya. Dan ina so in ba da fiye da abin da na karɓa.
Kana tuna min saurayin nan da ya tare ni a kasuwa ya ce, "Don Allah menene sunanki?"
Ni kuma kina tuna min da budurwar nan ta ce, "Suna na Hajara, kuma me yasa kake tambaya ta?" Har da wani gatsali.
Tijjani, na lura kamar yadda gaggar jiki take buƙatar rai, kamar yadda cikin duhu ake buƙatar haske, haka a cikin rayuwata nake buƙatar ka.
To a zaton ki me yasa haka?
Me yiwa ka fitar samari iya murmushi.
Eh, lalle wannan ya tabbatar min da fice gan murmushin haɗaɗɗun samari ba kenan.
To dama ya za a yi in gani? Ni kai kaɗai nake ba fuska. Kai ne kawai saurayin da zuciyata ta ɗauki hotonka.
Karas.
Don haka ko da idanuwa na ba su ganka ba, zuciyata tana gane ka zo. Ka yi haƙuri, yau ba zan daɗe ba saboda Umma ta sa ni aiki. Zan koma ciki in ƙarasa.
Ganin ki na minti ɗaya wata ta. Ta kore duk wata ƙishirwa da yunwa da ke tare da shi. A je a ce umma ki. Bye bye.
Ban gane ka ba fa.
Eh, ai tun ɗazun nake tsaye can nake jiran ka.
Ah.
Eh, ka so wallahi wata matsala ce take tafe da ni.
To, me ke faruwa?
Eh, kan maganan kuɗin haya ne.
Kamar nawa ne?
Bara dai 30,000 na biya. To ka san sha'anin masu gidajen sun ƙara zuwa 35,000. Shi ne nake neman taimako a taimaka.
Babu matsala. Ah, duka ne, duka. Duka.
Allah shi gafarta ma. Allah ya gafarta ma iyayenka. Allah ya ɗaukaka ka duniya da lahira. Allah sa ka gama lafiya. Na gode. Wannan kuɗi ai ba a kai su gaba ɗaya.
Ba kya gaisuwa ne?
Ina yini?
Lafiya lau. Tana da kyau. Ka san ta ne?
Na san
Ta zo gidan sauƙi.
Me yasa baki gaishe shi ba?
Na san shi ne, akan me zan gaishe shi? Na san shi ne ko ya ce miki ya san ni?
Ganin na yi sai ɓare-ɓare ke, ina ganin kamar fasan keke.
Kun ƙara so?
Eh, mun ƙara so.
To madalla. Ana lafiya?
Ya za ka kawo gidan namiji? Ina ce ka ce min wata ce take son ganin.
Ki haƙuri, magana muhimmiya ce.
Ki kwantar da hankalinki. Hajara, ina so ki fahimta da cewa na lura ke kyakkyawa ce. Ina so ki fahimta cewa na ganki a nesa, ina so in ganki a kusa. Ina so ki fahimta na ganki da daddare, ina so in ganki da rana. Ina so ki fahimta na ganki a nesa, ina so kuma in ganki a kusa. Hajara, ina so ki fahimta da cewa yawuna ya tsinke, ina so in haɗe.
Ni ina da wanda zan aura kuma wallahi da na san nan za a kawo ni da ban zo ba. Sai an jima ku.
Bai sai yanzu na ankara ba zancen ta ba ne. Kamata ya sami iyayenta. Zan ba da sako a kai wa mahaifin nata saboda yana da kwaɗayi. Eh, thank you.
A fito lafiya.
Ya barka da lafiya. Alhamdulillah.
Dr. Hassan ne turo mu.
Dr. Hassan.
Hassan, Hassan, Hassan. Dakta.
To, ina fatan lafiya ne.
Dama bayani ne game da yar wajenka. Ya turo ni ce same ka muka magana akan yana son ta.
Gaskiya ne. A gaskiya na ji daɗi matuƙa tun da har Allah ya sa ya ga abu a hannuna ya ce yana so. Sai dai wani hanzari ba kudu ba. A kwanakin baya na kira yarinyar nan cewa ta fitar min da miji. To, a gaskiya ni wanda ta kira min sunansa ba Hassan ta ce min ba. A taƙaice dai yarinya ta fi da gwani. Eh, shi ke faɗa min cewa lallai hakika na samu saƙonka, amma don Allah ya yi haƙuri, yarinya ta fi da gwani. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Haka kawai zan gaya.
Haka kawai za ka fita miji, yarinya ta fi da gwani. Abin da ya sanya na kira ki na ce ki zo. A matsayin na mahaifinki babu wani ɓoyo, kuma ga mahaifiyarki. A kin san Dr. Hassan? To, shi ne yake buƙatar aurenki. Wannan abin da ya sanya kenan ce ina son ganin ki domin mu ji menene zaɓin ki. Me kika ce?
Abba, ni gaskiya ba na son shi.
Ba ki san shi?
Ina son shi.
To ba kya son shi, wa kike so?
Yanzu zaki mun wulakanci, kin zaki cin mutunci? Dr. Hassan menene bai mana na gidan? Babu wata matsala za mu ɗauka mu don fare shi da ita bai warware mana ba.
Abba, ai so daban kuma taimako daban.
Rufe min baki. Ai ni ban ga kyan wuri a kunnen jaka ba.
Wata har kin san soyayya? Ko? Har kin san soyayya? To na yadda. Wa kike so?
Tijjani nake so.
Na baki Tijjani. Amma ina son ki gaya wa Tijjani ya fito nan da kwana 30. Daidai da turmin zani ɗaya. Idan babu, ina son tabbatar maki zan aure miki da Dr. Hassan. Kin ji abin da gaya maki? Ko baki ji ba? To sai ki je ki sanar da shi tun yanzu. Ya fito nan da kwana 30.
Ka dawo.
Na dawo, Alhaji.
To na zan tafsiri. Ya kuka yi da shi mahaifin nata?
Wallahi abin da dai yake nuna mun dai gaskiya ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi.
Bari ina son sanar da ka wani abu. Ka san ni tsari na shi ne. Duk abin da nake so ba na juya masa baya. Saboda haka ko tana so ko ba ta so, ko iyayenta suna so ko ba sa so, sai na aure ta.
Haba Alhaji.
Dakata. Ka san ni tsari na ba a sani kuma ba a hana ni. Eh, ba wanda zai hana mu aurenta. Na gode.
Dama abin da ya sa na ce ka zo shine akwai wani attajiri da ya fito yana son ya aure ni, ni kuma na ce musu ni ba na son shi, ni kai nake so. Saboda haka an ce in ce maka ka fito nan da wata ɗaya.
A'a. Ku ya rayuwa ta take haka ne? Nan kuma gashi na zo kin ce gida an ce ka ni ka ina da ina zan sa raina.
Ni dai dan Allah dan Annabi ka taimaka min ka fito, in ba haka ba wallahi za su haɗa ni da shi, ni kuma ba na son shi, ni kai nake so kuma ka sani.
Gaskiya idan na rasa ki ba na jin ma ni zan iya rayuwa, zan ma iya mutuwa ma ni.
Allah ya taimaka, dan Allah ni dai ka taimaka min, dan Allah.
Zan kokarta insha Allah, zan ga abin da
Welcome, sir. How are you?
Fine, sir. Ya aiki? Sannu, sir.
Ya banki?
Muna nan muna ta
kula da kuɗin ku.
Ranka da ka aika da ka ce in zo, wallahi I was afraid.
Oh no, you don't have to be afraid. It's well. Manager, ina neman wani favor ne a wajenka.
Yes, sir. Okay. Consider it done, sir.
Thank you. Akwai wani yaro Tijjani wanda yake marketing department na bankin ku.
Tijjani Ibrahim?
No. Tijjani Abubakar, wani ɗan fari haka.
Okay. Anything, sir?
Yeah, I want you to do me a favor. Akwai taimakon da nake so kai mun. Ina so ka bashi target ya nemo wa banki naira miliyan 50.
He can meet up, sir.
That is the logic. Ai na san ba zai iya meeting up ba, shi yasa nake so ka sa shi ya nemo a yanzu. Na riga na san yanzu ana cikin wani hali na matsi saboda rashin kuɗi. Wanda hakan zai ba shi wahala matuƙa gaya.
Okay, I'm confused. I'm sorry.
Okay. Wato abin da yake faruwa shine akwai wata yarinya da nake so zan aura.
Amma na ganin saboda karambani shi wannan Tijjanin ya bankara yake nema ya ɗauke mata hankali. Da fasali ma an tambaye ta wa take so, ta ce ni ba ta so na, shi take so. To shi sa nake so yanzu a raba masa hankali. Saboda a halin yanzu baban nata ya bata sati 3 ta fito da miji. Idan yanzu aka ce masa ya nemo target, kaga pressure ya haɗu masa guda biyu. Ga pressure na neman ya fito yadda zai yi ya fito ya turo daga gidansu ya auri yarinyar nan, ga na bai. Saboda haka na tabbata aikinsa zai fiye masa zancen auren a yanzu. To ni kuma a wannan lokacin nake so in samu dama in bankara in ɗauke ta.
I understand, sir.
It's a formal. It's just between you and I. Ni da kai ne, ba wai wani abu ne da za ka bari banki su sani ba.
It's okay, sir. Sir, sai dai akwai problem.
No, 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 no. I don't look at problems. I only think of solutions. So do it. I know you can.
I can do it.
Thank you, sir. I have to call you, sir, today.
Thank you very much. Okay. The pleasure is mine.
You're welcome.
I'm ready, sir. Yeah, thank you.
When you have money, you have everything at your beck and call. Money is good.
Tijjani, no, no, you don't need to say okay. Thank you. What is it? Na kira ne in sanar da kai cewa management sun baka target na 50 million. Ka je ka nemo wani wanda zai zo ya deposit miliyan 50 a madadinka before the end of the month.
Miliyan 50 sa ai ba 50,000 ba ne.
I know.
Eh, to ka duba kuma situation na gari.
It's not my fault. Kai ka san aikin banki muke yi. Kuma if you want promotion, fine, you do it. Amma ba za ka iya ba kai ma There is no any explanation.
You let me explain for that.
Management ne sun yi decide ka kawo miliyan 50 before end of the month.
Ah, before end of the month?
Yes. Ba ka gaskiya ka nemi wani aiki. Ni ma ina kan target.
But ya management za su ma.
I'm sorry, don't shout. I'm just a manager.
Sorry, amma kuma end month end.
Please, Tijani, go and try. I wish you good luck.
Tijjani, wai me ke damun ka ne?
Ai tun da aka yi min maganar wannan target ɗin da zan samu da kuɗin nan, kawai gani nake ni kamar su ake haƙuri. Da za a ce an bani samu miliyan 50 wanda zai sa account, kuma a ce an bani wata ɗaya. Haba.
Kada ka ce har yanzu kan ana nan akan maganar target ɗin nan.
Kawai dai ni gan nake kawai so su kawai su kore ni wallahi.
Akwai wani mutum, sai dai yana da wuyar sha'ani.
Kowane irin wuya sha'ani ne, wannan bai dame ni. Ka tabbatar da Allah kana ganin zai sa 50 million account na?
Shi burinsa ya ka to da mace kyakkyawa fara, wanda in ka to da wannan komai kake buƙata zai maka shi.
A mace kawai zan je da ita shikenan? A haba, wannan ai ba wani matsala. Ka tabbatar?
Wannan ba matsalansa ba ne.
To da Allah da Annabi ka bani contact ɗinsa, dan Allah dan Annabi.
Ai tunda muna tare a wannan mai sauƙi ne.
A'a, wannan abin yana damu. Ni yanzu waye zan ɗauka mu je wajen wannan mutumin tare? Wace ce? Yawwa, ƙwarai, Linda. Duk namijin da ya ga Linda ya san mace ce kuma zai so ta. Gashi kuma wajen kai wajen aiki. Kai, gaskiya bai kamata kuma in ɗauki wacce muke wajen aiki ɗaya in kai ta ba. Idan ne haka za mu zo mu raba credit ɗin da ni da ita. Kai, no. Hajara, yes. Hajara, Hajara ta akwai kyau. Case close, wannan yayi. To kai matsa, yarinyar da nake son aura. Kada ba su zai su zarce ko da ke kai a ba ai kawai dai danganta ne dai, kuma ai ita ce ma za ta makaran haƙƙi. Kawai yayi. Bari ma in kira ta a waya. Hajara, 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 ƙwarai, ƙwarai.
Thank you for this moment.
Say how beautiful you are.
Wai ke neman
A'a, ni ne. Yana ciki?
A'a, baya. I'm his secretary. Just came to
Actually, I'm a banker. So, ko zan iya bin sa office?
Office is in. Amma if it's of that importance to you, I can book an appointment for you to come see him there tomorrow.
Na gode. Na gode.
That it's you and I together.
Ga wannan katin da suka ba shi.
I'm so glad I'm your man. And if I lived 1,000 years, I never could explain the way I lost my heart to you that day.
Yeah. Da Allah na dan zo ne zaki raka ni waje. Saboda ina da dan wani target da aka bani a office wanda kuma nake so in ɗauke ki mu je, saboda duk wanda na ɗauka na je da shi, to da ni da shi za mu raba ribar abin. Ni kuma ina ganin duk abin da zan is better a ce ke ki samu da koma waye samu.
To amma ai ka san ni matsala ta ɗaya ne. Ka san an bani time a gida, wata ɗaya aka bani, aka ce in gaya maka ka fito.
To ai kin ji magana. Ai wannan tafiyar da za mu yi yana ɗaya daga cikin alaƙa da dangantaka da kuma kusanci da irin wannan magana na fitowa.
Allah?
Allah wallahi.
To wai ina ne za mu je?
Kin san dai ba sai da ke ba.
Na sani.
Gobe idan na zama set za mu ci.
Shi kenan, Allah ya kai mu gobe.
Ni ne wanda na zo jiya baka ransa.
Eh, na gane, babanka ba?
Eh, ni ne.
Amma ita wannan yarinya kamar babanka ba? She looks new in the system.
Eh, sabuwar ce yalla bai. Shi yasa ma aka haɗa ni da ita don mu dinga aiki tare. Ina nuna mata yadda ake aiki.
Amma tana da kyau.
Ah, daman abin da ke tafa da mu wallahi target ne aka ba mu. Cewa sai mun samu wanda zai ajiye miliyan 50 a bankin mu ko kuma sai dai mu nemi aikin mu a wani waje. Shi ne na samu wani abokina sai yake cewa in Allah ya sa da na samu ganin ka to za ka taimake mu. A Alhaji, da Allah a taimaka.
To, ba da wallahi 50 million is not a lot of money. It just takes movement from one location to another. Inshallah, that's not going to be a problem.
Ina gode Alhaji.
You know what I mean? But I see a small problem that will hinder this transaction. Just a small one.
Ah, Alhaji, menene matsalarsa?
It's okay.
Did I tell you that I love you tonight?
Ina so. Wato banka ba komai zai nuna maka, zan gaya maka.
To.
Frank was right when he said you should come and see me. I can solve all your problems. In fact, 50 million is not a target. I will increase it to 100 million.
Na gode.
But if I scratch your back, you must scratch me in return.
Haka ne. Ta wace hanya ne zan iya cutar ka to? How can I scratch your back, sir?
Wannan yarinya ina son ta. I love her very much. So if she cooperates with me, I will cooperate with you. I want her to see you. Okay. Akwai problem ne?
Ah, babu.
You're sure?
Eh.
Let me give you some. But remember, opportunity comes but once.
Gaskiya ne. Zan yi amfani da shi.
If you're ready to cooperate, here's my card. Call me anytime. That's my private number.
Na gode. Na gode. Na gode.
Ba da muku?
Ah, ba da, na gode.
Sai da safe.
A ko da ke na riga na san abin da zan na zo da shi ba zai miki daɗi ba. Wato a lokacin da Alhaji Sha'ibu ya kira ni, akwai magana da ya gaya min, wanda kuma na yi ta ƙoƙari, na yi ta ƙoƙari in ga cewa na cimma buri na ta wani ɓangaren, sai kuma hakan bai yiwu ba. To da ba zan gaya miki ba, amma na ga kawai lokaci ne ya riga ya ƙure mu, ya zama dole ne yanzu in tunkare ki domin in furta miki wannan magana. Abin da gaskiya ba shi da daɗin ji, kamar yadda ni kaina a bakina babu daɗin faɗa.
Dan ƙari, faɗi na ji.
Kafin in gaya miki, ina so ki sani, aurenmu, soyayyarmu, zamantakewa tsakanina da ke ya dogara ne, ya tahallaka akan hukuncin da kika yanke. Ko eh ya ɗore ko kuma a'a ki wargaza shi. Wato lokacin da Alhaji ya kira ni, ya gaya min wata magana ne, ya ce yana son ki, kuma dole sai ya same ki, shine zai iya cika min burina na sa kuɗinsa a account.
So na? Haba Tijjani, kai ma ka san ba zan taɓa auren wani ba in ba kai ba. Da auren attajiri yana gabana da na auri Dr. Hassan.
Wato magana ita ce ba wai auren ki zai yi ba, a'a. Shi so yake dai kawai dan dare ɗaya kawai za ku tara shi kenan.
Dare ɗaya da ni? Wace irin magana ce wannan? Ashe mutumin nan ba mutumin arziki ba ne, na masa kama da yar iska ne?
Kin gane, ba wai ya damu da halinki ba ne ko kuma yana so ya san wani abu ta ɓangaren rayuwarki. Shi dai kawai dai burinsa in wannan ya cika, shi ma zai cika mana burinmu. Na tabbatar da cewa irin kin dai gane ya sa abin da ya shafi aiki na don kada a kore ni.
Kai yanzu ka faɗa min magana ne saboda kana son in yi koko ka faɗa ne saboda shi yana buƙata?
Eh, dan duk gaba ɗaya. Ni kin san dai wannan abu ne da ba na so ke, amma ba yadda zan yi.
Tijjani, kana son ka ce min kana goyon baya in aikata haka?
Hajara, ba mafita sai dai haka. In dai har kina so na, kuma kina so ki ceci aurenmu, kuma ki ceci aiki na. Ki daure, ni ma ba na so kin san. Wannan wani abu ne. Daga ni sai ke. In an yi an gama, sai mu tona rami, mu binne. Ni in na aure ki zan so ne je tona asirin matata?
Na daɗe ina jin maganganu marasa daɗi. Haka kuma na daɗe ina jin kalamai masu ban haushi. Amma ban taɓa jin wani abu irin wannan ba. Ya zan taɓa tsammanin za ka taɓa tunkara ta da magana irin wannan? Wallahi Tijjani baka so na.
Wallahi Hajara ina son ki. Wannan al'amari ya fi ƙarfi na. Na yi na ai shi yasa ban gaya miki da wuri ba. To amma duk ta hanyar da zan yi dan in ga na magance.
Kar ka gaya min maganan banza. Ya za ka ɗauki mutuncina da aikinka ka ɗora su akan sikeli guda? Idan kai masoyin gaskiya ne, ka fifita mutuncina akan aikinka mana. Ka ji cewa gara ka rabu da aikinka akan ka kai ni wurin wani namiji ya keta hijabi na.
Hajara, idan an keta hijabin naki, akwai teloli. Idan ban bi wannan hanyar ba, zan rasa aiki. Kuma in ban da ke, menene idan ke kin ba da kanki a dalili na wanda ni din dai koma menene da kike yi wa? Ni ne dai kike ajiye duk wata daraja da mutuncin naki, ni ne. In dai kina son aure na, dan Allah dan Annabi, ki nuna min daraja ta ta wannan tsarin.
Wallahi ba zan taɓa amincewa ba, ko kai ne ba za ka taɓa samun haka daga gare ni ba kafin mu yi aure.
Wallahi ina son ki.
Ba ka so na.
Wallahi ina son ki.
Wallahi ba ka so na.
Kike min haka? Ni na ka abu ne da auren mu.
So, that seems to be the problem. I hope everything is
Yes, sir, everything is set. It's just that ta ɗan yi tafiya ne, akwai ɗan rasuwa da aka yi a garin su, to shi ta ɗan je ta da, amma ba daɗewa za ta yi ba. Eh, dama Alhaji, wallahi bankin ne suna ɗan takura wallahi. Yeah, the bank are just, they really want the money to be there.
Businessman, you know there can be a deal if she's not around. As long as she's not around, I cannot credit her
The only thing that is stopping you to get what you want, Alhaji, is just that because she traveled. Kawai dan bata nan ne. Ai da tana nan wallahi ba Alhaji, ai da komai an gama.
I know, I know. It's that absence, hmm? That's also stopping you from meeting your target. So what you should have done is to stop her from traveling if you're serious about meeting your target. Because as long as she's absent, my money will be very absent from your account.
Yes. In ba 2 billion ba, wallahi, don't even call my number. There's no point. You know I'm a very busy man.
To, na ji na amince zan aure ka, amma ina fatan za ka riƙe ni da amana. Ni dai aurena babu wani matsala.
Ni ma ba za a samu matsala ba. Sai dai ina da wani policy guda ɗaya.
Ina jin ka.
Ina da tada ƙayar baya. Amma idan kika ga na tada ƙayar baya, to lalle wannan abin da ya sa na tada ƙayar bayan ya isa a tada ƙayar baya a kansa ne. Yaya?
Na ji, ba komai zan iya.
To madalla. Yanzu da me da me kike so?
Zan maka list, zan aiko maka da list.
A'a, gani gaki.
Ba komai zan aiko maka da list.
Ina son ki so mai tsanani.
Na sani. Zan aiko maka da list.
Zo ki so.
Umma, dama na zo in miki magana ne. Tijjani da nake cewa zan aura na dawo daga rakiyarsa. Yanzu na amince zan aure Dr. Hassan.
Alhamdulillahi. To ko ke fa? Yanzu dama abin da ake so miki kenan. Kai amma na ji daɗi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To ko ke fa? Ya kika gani? Ai inda zaka je ka ji daɗi ka huta nan ne ake so. Da yana cin hankalinsa a kwance ko bai baka komai ba in dai yana da kwanciyar hankali kai ma naka ya kwanta. Wai dukiya ba shi ba ne kai amma na ji daɗi Allah ya miki albarka. Allah ya sa gurin zama ne. Kai ina murna. To ko ke fa? Ni ma zuciya na yanzu zai kwanta in ji daɗi.
Amarya ba kya laifi. Ki ɗan mun dariya. Kin ga inda kika yi kyau ko? Kin ga da ba haka kike ba ko? Kin ga what my money can do to your life ko? Kin ga yadda kika canza. Amma da ɗin nan kam ya aure wani iri wani baki fuskar ki wani iri. Na ce amma dama na san idan muka yi aure akwai inda ɗan with little polish zaki zamanto sophisticated lady. And here you are.
Wai kai ya kake magana haka ne da wulaƙanci da rashin mutunci?
No, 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 ba wulakanci ba ne. Haka magana na yake. Kin san wato in life akwai wani stage da zaka kai Wato idan ka kai wannan stage din, sai ka dinga ganin you are equal to any task. Eh, shine I know it's not wulakanci. You bear with me dai. Ko? Eh. Sorry, ko za ki shiga ciki, ki je ciki. Eh, go to your room. Ina so zan yi mu discussing wani ɗan maganganu wanda ba na so ki ji ko? Eh, ba wani abu, I just go inside. Thank you. Hello. Aha. Now we can talk about money. We can discuss money. Eh, yeah. Eh, no, abin da yasa na ce maka ba zan iya magana ba, lokacin matana tana nan. Eh, ka san talakawa ce, eh. Me ake kira talakawa ce? Yar talaka, yawa. Eh. To ba na son dinga maganar figures masu yawa. Ka san irin kuma talaka sai ka ga kana da cousin ɗan ƙwaya, ɗan giya, wancan ɓarawo. So in ta ji tana ba da labari za a iya min sata, eh? So I wouldn't like that, eh? Now, tell me, nawa ne? A ban da biro, just tell me, zan iya gaya ma. Eh. All right. Okay. Are you serious? Thank you.
Na ce ina magana da kike mun shiru. Ko ba ki ji ne? Me ya dawo da ke gida?
Abba, gidan mijina ba shi da bambanci da gidan yari. Saboda haka ni gaskiya ni na gaji, ni ba zan zauna ba. Dr. Hassan ba shi da kalamai da suka wuce na wulakanci da rashin mutunci. Gaskiya ni na gaji.
Watan kin gaji ko? Shi sanya da yan aure kwana kwanan nan zai sake dawowa gida. To bari in gaya miki ci. Ba ki da wurin zama a gidan nan. Saboda haka ki je ki ɗau akwatin ki kwashe naki naki koma gidan miji. Idan ku baki koma ba, ba ni baki. Kuma Allah ya isa.
Kin ji ko? Ya miki Allah ya isa. Saboda haka ki tattara naki naki. Maza ki kama hanya ki koma gidan mijinki, duk ba ma mai raka ki. Ga wayoyinki, kwashe su kwashe su ki ƙara gaba.
Ke ma ai ya kamata ba sai kin jira ni na dawo cikin gidan nan ya kamata ki ce mata ga abin da za ta yi ba. Yana da kyau ki dinga mata faɗa. Ki dinga nuna mata zaman aure haƙuri ake yi. Haka ta ga muke da ke? To wannan ba tsari ba ne. Yana da kyau ka dinga nuna ma yaro abin da yake da kyau. Dole zaman aure haƙuri ne. Allah ki dinga nuna mata abin da ya kamata.
Ke. Daga ina kike?
Gida na je.
Wa kika gaya wa za ki je?
Ni kama. Ni kama.
Kwana biyu.
Wallahi ya gida.
Lafiya lau wallahi.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya komai da komai.
Lafiya lau.
Sannu.
Ƙawata, wai dama zaman kuncin da kike a cikin gidan nan kenan?
Wallahi.
Kuma kike zaune a ciki?
To ya zan yi?
To tsaya, a matsayina na ƙawarki, shawaran da zan iya baki shine kawai ki kashe auren ki ki fito mu shiga bariki. Ai yafi wannan zaman kuncin da kike a cikin gidan nan. Kawai ki fito mu shiga bariki, ni dai shawaran da zan iya baki kenan.
Yanzu kina nufin in kashe aure na in bi ki mu shiga bariki?
Da wannan zaman kuncin da kike cikin gidan nan ba gara kin kashe auren mun shiga barikin ba? Kawai ni shawaran da zan iya baki kenan.
Lafiya. An kira ni in gaya mai that I'm traveling next week. So you have one week basically to finish our agreement, or there's no deal. Okay? Ita nake so. Magana banza ne. You understand me? What? Are you not a gentleman? Listen, honor the terms of our agreement, and I will do exceedingly what I even told you that I was going to do. You understand? Ita ce ta me. Nobody else. It's either that girl or nobody. You understand? Cool.
Hajara, wai me ke damun ki ne kwanan nan? Naga kin burkice, kin yi wani iri.
Babu.
To ko ma dai me ke damun ki, wannan ke ta shafa. Kin san wa'adin da mahaifinki ya baki sauran sati 3 yau. Ko Tijjanin ya fito ko ya ɗaura miki aure da Dr. Hassan. Ki ake jira. Ba abin da ya dame.
Haba Tijjani. Ba Tijjani, don Allah ka rufa mu asiri ka ansa wayan nan. Yau na shiga uku, yau na lalace. Tijjani baya ansa waya. Ko ansa, ko ansa, ko ansa. Ba Tijjani. Na zo magana da kai.
Ba
Haba Tijjani, ko mai na maka ai bai kamata ka mun wannan horon ba. Ina da kiran ka baka ansa wayata.
Wallahi Hajara, wata alaƙa ba ta sake kasancewa tsakanina da ke ba. Alhalin kin kasa ba da gudunmuwa ga aikina, rayuwata, ko kuma duk abin da zan samu aikin wa nake wa ba tare da ni da ke din da za mu ci ba. To ki sani, wannan shine karo na ƙarshe da zan sake saurara ki. Matuƙar ku ke ba za ki amince da abin da nake so ba.
In dai don wannan ne na amince, hakan ya fi mini akan da in yi hannun riga da kai. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ka zama a cikin rayuwata kamar yadda gishiri yake a cikin miya.
To, ko ke fa, amma abu kalilan da bai kai ya ba ki nuna min kamar ke kina ma kike. Amincewarki ga abin da nake so shine yake nuna min lalle kwa zama ya kasance na dindindin tsakanina da ke. Kuma kada ki manta, yau duka duka saura kwana 2 wa'adin da aka bani ya cika.
Lokaci ba zai ƙure ba. Yaushe za mu je?
Ba ko gobe sai.
Ina so ka sani Tijjani, don san da nake maka zan yi haka.
Kake da na san dan ko me zaki. Mu je daga cikin nan zafi. Na san yadda kike ji a ranki, amma ki sani wannan shine karo na ƙarshe da zaki ji irin wannan. Kuma wannan abin da zaki shine kaɗai mabuɗin rayuwa da za mu shiga mu daga ni da ke. Za ki shiga ne da niyyar yin wani abu da ya zama dole don amfanin kanmu. Kada ki bar zuciyarki ta baiwa kalmar fasadi mahalli ko kaɗan.
Kafin mu zo ba irin abin da zuciyata bata saƙa min ba. Ba zan ɓoye maka ba, har yanzu zuciyata bata kwanta da abin da zan yi ba. Ƙarfin son ka ne kawai yake ingiza ni in yi haka.
Ke dai ba wani abu, wannan ɗin shi ya samu. Kada ki damu, na miki tanadin halacci. Kuma insha Allah za ki girbi abin da za ki shuka mana yau kina dariya.
Ina ma a ce akwai wata hanyar ba wannan ba.
Ba za ki taɓa nadama ba, kar ki sani ko ni kin ganin abin da ni da nake so zaki da gaske nake. Ki sauri da mu so nake komai ya zama ya wuce, ni kaina wallahi ba na jin daɗi. Wallahi ai wani zazzaɓi nake, dan Allah ki ci. Ya Allah ya kun ki. Kada ki kunya dan Allah. Kin ji? Dan Allah kar ki bani kunya. Kin ji? Kar ki ban kunya dan Allah.
Da zuwa. Don't tell me it is your first time. Why are you looking so uncomfortable? Kar ki damu. Don't worry, it's not going to be painful. In fact, I assure you after today, you want to have fun every 3 days.
Haba, me yasa ba za ka taimake mu ba saboda Allah? Can't you do this for God's sake?
Haba. You see, my dear, there are things I do for God, and there are things I do for my sake. And this is one of them.
To me muke jira?
Babu, mu je daki.
Ki daina kuka Hajara. Ai shikenan komai ya wuce.
Komai ɗin nan da ka ce ya wuce, mutunci na yana ciki. Darajata tana ciki, ƙimata tana ciki. Mecece ni a bayan duk waɗannan abubuwan sun bar ni? Ina da maraba da fanko?
Mutunci da darajar ki da kima ki karuwa ma suka yi Hajara. Tunda ni ne zan aure ki. Kuma ni na san abin da kika aikata a ciki. Dan Allah dan Allah ki daina zubar da waɗannan hawayen naki masu tsada.
Na riga na zubar da abin da ke da tsada a tare da ni. Ka bar ni na yi ko ya tafi min da takaici.
To yanzu Hajara, me zaki ce wa ƴan uwanki dalilin kukan ki? Za mu je gida ne kina ta wannan kukan? Ni ba na son ban kaɗa ba. An yi abin da an riga an yi an gama. Menene? Kin riga kin yi danni, mu je dan Allah, mu je dan Allah ki share hawayen. Ni na sani, yi haƙuri.
So mu kulla maja, na zo da haja, zance na da hujja.
You my brother, we are together. I went to Maja.
Zo miyo zumunci, a cikin aminci, ƙarshen hukunci, ba hura hanci.
Zan so ki gane, kai dan uwa ne, ka jinin mu dai ne, ni da kai da mu ban mu dai ne. Zo kar ka lalata, zumunci ka bata.
Maja aminci ne, dan haɗa kayi ne, tsarin mutunci ne, kai dan uwana ne, wallahi na gane.
Ni da kai uba ɗai ne, to tun da mun gano, mu haɗa kai mi joint ventures ma ce riba.
Kwai riba, kwai riba.
Maja.
Kwai riba, kwai riba, kwai riba.
Maja.
Kwai riba, kwai riba, kwai riba.
Maja.
Kwai riba, kwai riba, kwai riba.
Ku gaisa, ku gaisa, ku gaisa. Ku taka, ku taka, ku taka. Ku yi rangaji, rangaji, rangaji. Ku gaisa, ku gaisa, ku gaisa. Da ka sane ni, ba ki so ki gani, bari kar ki ture ni, daga nan ki ji ni.
Andamali. Andamali.
You are under arrest for attempt to murder. Murder.
Oh, mama na? Za ka shaƙe ta?
Andamali. Andamali.
Ina kai ina matar mutane.
Eh, ai fari ta mun to shine.
Delu zan ɗauko daga ƙauyen kawo ta.
Ba, Delu?
Eh. Kai da wa? Ni?
Kai haƙuri.
Ai wallahi ƙarya kai.
Kana zare min ido ranka ya daɗe.
Ah, haka nake.
Subhanallah.
Tired of the cunning and mischievous ways of village group, his family decide to take him to the city.
Ɗin ma makullin cuta. To ko kai maye ne, naira ba za ka samu a cikin wannan kuɗin ba.
Ɗauko mun ka, ɗauko mun ka, ɗauko mun ka.
Wannan wani irin gidajenci ne?
Kayana ne da roba ta toka.
Kai suna fama da mahaukaci.
Ray Film and Distributing Limited presents Andamali.
Allah ya taya ma. Kwaɗayi ya kaɗe lokaci.
Ya.
Ai wannan kayan yaya Abdul ne.
Da kai da kaya duka ba mallaka wuya ba ne.
Rastaman sunana Andimali na yanka.
Andamali.
Kankare. Me kake faɗi? Kai duk magana ta ƙare a barbara.
Andamali.
Look at this bushman.
Bushman.
Living in the city, he becomes a menace to the household of his brother, nagging, bragging, and causing havoc. Is he reformed or repelled? Find out in Andamali.
La! Ashe mai ne. Haba oga, haba oga.
Dan uwarka.
Kansa. Oh, easy.
Dan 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 dandali.
Rabilu Musa Ibro movie, starring Rabilu Musa Ibro, Ali Nuhu, Adam Izan, Maryam Gida, Rabiu Doshi, Suleiman Yahaya Bosho, Salu Dangwari, Nuru Dandolo, and Nabraska. Story idea by Ali Nuhu, screenplay by Nazir Adam Salihi, assistant director Nasir Aligogi, produced and directed by Falalu Edori.
Munafuka, munafuka. Algunguma.
Andamali. Andamali.
Talakawa, salamu alaikum.
Talakawa ku an sa mana.
A kaɗan daga cikin arziki na duk motar da kuka gani da fitila ta wace. Duk gurin da kuka an sa no parking ko ba a Najeriya ba guri na ne.
Labarin jan kunne ne da nishaɗantarwa. Fassarar labarin kuma na fitowa daga ire-iren masu fitar da fitowa a gidajen shirin mata da maza. Gidan kuɗi.
Ai wannan kirarin da kika yi mun an ƙara miki 50 akan 50 ɗin da kika nema. Ƙara 20 an ɗora mata.
Rawayo Films Productions tsarinsu ne dunkulalle.
Ni da safi Kuɗin jirgin nan 270 sau uku. Banda magana hotel, abinci na ƙarya na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakan ce a shirin ko yaya tsarin?
Ina so za a bani 10,000 zan yi gyaran farce da shi. 10,000 na wankin fiska. 10,000 na wankin inji. 10,000 zan yi gyaran jiki da shi. Sai 10,000 kuma na wankin takalmi.
Ko ta na wanke ta 10.
Yaya kallon zai kasance da yin haɗan karuwa guda a bariki?
Wannan soyayya ta mu fara'a ta waje ce, amma a zuciyata wallahi ni na san irin kukan da nake yi.
Gidan Kuɗi.
Baba, ni ma fa ina da magana fa.
Ba za ka yi.
Baba, abokina Jabir fa yana waje fa.
Za ka bi shi. Ɗauke ƙafarka.
In zan ɗauke baba sai na yi magana. Ka amince in ɗauke ki magana.
Kai! Me?
Kawai ni zan faɗi gaskiya abin da ya faru.
Ka ce kala! Ni ne mazan.
Madera kuma ai ya shanye ruwan kasko, kowa ya sani. Wallahi lazi anti.
Gidan Kuɗi.
Kana janyo ayoyin nan kana fassara da na zuba ma ido na kalli gemun sai na ga irin gemun ɗan akuya na ne da ya bata.
Gidan Kuɗi.
Ba tawaye, Miloniya mai ne. Miloniya uban nanai.
Gani da ku haba matai.
Mun yi cacas kamar tsuntsaye.
Gidan Kuɗi. Shiryawa Lawan D. Funtuwa.
Ni mutunci na ba zai zube ba, ki je ki zubar.
Ai duk wani mai mutunci da daraja yana sawa wajen iyalansa, ni wannan barazanar naka ba zai ban tsoro ba.
Duk abin da zaki ki.
Haka ka ce?
Sai me?
Bari in bar shi sai in haife shi.
Gidan Kuɗi.
Nawa ne?
200,000.
Dubu?
Ni gaskiya ka ishe ni.
Dubun naira. Naira ɗari, naira 100.
200,000.
Umarnin shirin Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Sau uku a tara da 50.
Kai! Gidan Kuɗi.
Ina so in sani, ki gaya min da a garin yaya kika kasance karuwa.
Na ruguza miki aurenki, kin ruguza min aurena. Idan ba ma kishin junanmu, ya za a yi me haka?
Ko dan uwana ya ce ba zai aure ki ba, ni I'm ready, zan aure ki ko yau ne.
Na ji na ɗauka, tun da ni burina ya riga ya cika, ka hukunta ni.
Two Effect Empire presents Sani Danja and Yakubu Muhammad's movie, Dakai Zangana. The indices for justice and fairness is to be self-confrontational. And when the flag of love flies, it sends a tingling sensation into the heart that loved and cares.
Me yasa za ku kasa gaya min wannan?
To ai saboda magana ne da ya shafi matar da zaka aura.
Ka adana fargabanka. Ai ban ma fara komai ba. This is just the beginning. Ina 'yar ƙauyen auri ɗan ƙauye.
It's a little form of polyandry.
Rashin gaya maka ba shi ne yake da muhimmanci ba. Muhimmancin abin da muke so mu gaya maka ka ɗauka shi ne abin da za ka duba. Ka yi haƙuri.
Wannan kama kama ne kawai kuke na banza ne, nonsense.
Aha. Aha. Dakai Zangana.
Da kai zan gana, da kai zan gana, da kai zan gana, da kai zan gana. Da kai, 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 da kai zan gana kallo. Kallo zan gana, kallo zana gana.
This girl must be a very popular.
Nothing can stop that marriage. Wallahi sai na aure ta.
The entire family, they're going to be in a mess. A gang of three brothers against an innocent naive girl. Dakai Zangana.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Na ma ɗauka wani babban matsala ne. Kin ga yanzu Global Times muke. Ki daina kuka.
Arba da ni da ke, da ke zangana, da ke zangana, soyayya hatsari.
Ni arba da ni da kai, da kai zangana, da kai zangana, soyayya hadari.
Allah bani wanda ke so na har mutuwa. Allah bani kamila mai kyau mai shakuwa. Allah bani sahiba mai haƙuri. Allah sani kar na yogi bar sa zautuwa. Na shiga kuncin so da aminci. Allah nuna gaskiyar hanyar ba makuwa.
The dicey game of love is a mirror to the unspoken.
Saboda ƙoƙarin da muka yi na kare ƙananan yara daga cin mutunci.
Ƙarya suke, ba su lalata da ke ba.
Ya isa, kan ma ka nuna ka sani. Azzalimi mace. Allah ya isa tsakanina da kai.
Better stop him, or I will stop him with a gun.
First target lost.
Kai kaɗan ka cutar da ni, saboda ni ɗan lelen Ubangiji ce.